Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa a cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Guguwar Zamani, wallafar Zainab Yusuf. Mun tsaya ne a inda muka ce, gaba ɗaya Abba ya fita daga natsuwar shi, sai tsara idanu yake yana lissafa me ya kamata ya yi. Aliyu ne ya riƙo hannun Daɗi ya ɗora akan nashi sannan ya ce, "Sakallahu bil janna Daɗi, Allah ya ƙara arziki da buɗi." Amin suka ce gaba ɗaya har da Abba wanda ya ƙware a faskewa kamar abin bai dame shi ba. Kalaman Aliyu ne suka ƙara ƙona mishi rai da zuciya domin ya ji zafinsa sosai. Aliyu bai taɓa mishi wannan addu'ar ba, baki da baki bare a zuciya. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Salamar Umar ce ta katse musu tunani. Ciki ciki Hakim ya amsa, ya mayar da kanshi gefe, yana kallon wani wurin daban. Da faɗa Abba ya ce, "Kai baka da hankali ne? Za ka shiga ma mutane gida ba tare da ɗaukan izini ba? Mahaukacin ina ne kai? Fita daga gidan nan kafin na sassaɓa maka." Babu wanda ya magana sai kallon Umar da suke yi a karo na biyu. Yana faɗin, "Ku yi haƙuri, tun ɗazu nake sallama ba ku ji ba, shi yasa na ƙaraso nan." Ya faɗa tare da zube a ƙasa, ƙwalla na taruwa a idanuwan shi. Abba ya ce, "Dalla can rufe mana baki, ɓarawon banza ɓarawon wofi, alama sata ka zo yi, ko kuma ɗan leƙen asirin ɓarayi, sai na sa in kama ka." Abba ya faɗa tare da miƙewa ya fara danna wayar shi. Dakatar da shi Daɗi ya yi ta hanyar faɗin, "Kada ka kira kowa, sannan ka zauna." Cike da ƙunar rai ya fasa kiran sannan ya zauna, yana zabga Umar harara. Daɗi ya ce, "Me ya kawo ka cikin gidan nan?" Baki na rawa Umar ya ce, "Sunana Baidu, daga garin Rano nake. Na zo neman aiki ne kowane iri, in dai zan samu kuɗin da zan rinƙa turawa matata na abinci. Tsohon ciki gare ta wata 8, amma da ƙyar nake samun na sawa a bakin salati. Shi ne na taho nan ko Allah zai sa ni samu aiki." Abba ya ce, "Shi ne baka zarce ko ina ba sai gidan nan?" Ya tambaya yana jijjiga kai. Umar ya ce, "Tun jiya nake yawon neman aiki ban samu ba. A gidan Alhaji Tukur na kwana, shi ne har ya bani 500. Dama gadi ya so ɗauka ta, sai kuma aka rashin sa'a wanda ke musu gadin ya dawo a daren jiya. Shi yasa babu yadda zan yi na fito na fara leƙa gidajen maƙwabtansu, shi ne na zo nan." Cike da gamsuwa Daɗi ya ce, "Allah sarki, kada ka damu, insha Allahu za mu taimaka maka. Dama bamu da mai gadi na tsawon lokaci, tunda ya tafi gida har yanzu shiru bai dawo ba. Gashi ba waya gare shi ba, bare mu san dalilin da yake ciki." Abba ya ce, "Haba yaya, ya daga ganin mutum zaka ɗauki amanar iyalanka ka damƙa a hannunsa, baka san daga inda ya fito ba da kuma manufarsa." Daɗi ya ce, "Relax, kada ka damu, duk zan yi bincike a kai." Umar ya ce, "Za mu iya zuwa Rano, ka ga iyayena da matata har ma da dangina." Daɗi ya ce, "Zuwa ai ya zama dole. Anjima insha Allahu za mu je." Gaban Hakim ne ya yi tsananin faɗuwa, cike da tashin hankali ya ɗago fuskar shi a karo na biyu, ya zuba akan fuskar Umar wanda ya canza kama. Damuwar shi ɗaya da za a je Rano anjima kaɗan. Abinci mai rai da lafiya Daɗi ya sa aka kawo mishi, kamar wanda bai taɓa cin abinci ba. Yake ta zuba loma yana lumshe idanu yake faɗin, "Allah sarki iyayena, Allah sarki lantana, garin daɗi na nesa." Ƙarar waya ta ce ta tashe ni a bacci. Na buɗe idanuwana tare da ɗora su akan sikirin. Sunan Dr. Shirim ne ya bayyana. Daga kiran ne. "Hello," ya ce, "Bacci kike yi ne? Ya yi ‘yar hutu." Na saki ƙaramin murmushi sannan ce, "Ina kwana?" Ya ce, "Lafiya ƙalau my dear. Fatan kin tashi lafiya." "Lafiya ƙalau alhamdulillah," na faɗa yana miƙewa zaune ce, "Yau ne za mu kai ma Yaya Zuwaira ziyara." Na ɗan waro idanu waje domin shaf na manta su Daɗi sun faɗa min na ce, "Eh." Ya ce, "Kamar ƙarfe nawa zan zo?" Ta ce mishi da yamma insha Allah. Ya ce, "Allah ya kai mu my dear. I cannot wait to see you. I love you so much." Shiru ne ban ce komai ba, shi ne ya kuma cewa, "Allah baki da kirki." Na ce, "Da na yi me?" Ya ce, "Baki taɓa tambayar Jidda ba. Ita kan kullum sai ta yi zancen ki." Taɓa baki ne duk da bana son Dr. Shirem, sai na ji wani haushi ya turnuƙe ni. Na ce, "To ni ina ruwana da ita?" Ya ce, "Da ruwanki mana tunda za ku auri miji ɗaya. Ai kun zama ‘'yan uwa." Na ce, "Idan maganar da za ka min zan kashe wayata. Bana son kana kawo min maganar kowa. Ina ruwana da ita? Kowa ya yi rayuwar shi mana." Na faɗa ni kaina ban san lokacin da na faɗa hakan ba. Domin sai da na gama magana na ji ban kyauta ba. Don magana zarar bunu ce, idan ta fito ba ta komawa. Shiru yayi bai ce komai ba, ni ma ban ƙara cewa uffam ba. Ganin shirin yayi yawa, ya sa shi cewa sai na zo. Sannan ya kashe wayar, jikinsa duk yayi sanyi ƙalau. Fita daga mota ya ƙarasa cikin gida. Lokacin Jidda na kwance doguwar kujera, tana waya da babbar yayarsa Hajiya Bilkis. Sai ya shiga bedroom, ya watsa ya shirya cikin jallabiya. Lokacin da ya dawo falo, ta gama wayar. Sai ta dube shi ta ce, "Sannu da zuwa ango." Ya ce, "Tun yanzu? Sauran wata 10 fa." Ta ce, "Ba haka nake nufi ba, ina nufin angon Jidda." Wata kunya ce ta saukar mishi, tabbas sunan da take kiran shi kenan a wasu lokuta. Maganar shi ta taɓa mata rai sosai, lallai namiji kenan.
Wato har ya manta tana kiran shi da wannan sunan, har da saurin cewa sauran wata 10. Matuƙar nauyin ta ya ji, shi yasa ya kasa cewa komai. Ita ma sai ta shiru tana ɗora nazarinta akan mizanin hankali. Tun yanzu ma kenan kafin abu ya nisa. Samun kanta ta da cewa, tun yanzu ka fara mantawa da abubuwan da nake maka. Ina ga ta shiga rayuwarmu. Shuraim, ba zan lamunci rashin adalci ba, daidai da na sakan ɗaya, sannan ba zan ɗauki rashin halacci ba. Idan da halacci har za ka iya mantawa. Rufe lips ɗinta ya da nashi, yana jin wani irin yanayi na ɓacin rai, domin bai ji daɗin faruwar lamarin ba ainun. Shi ne mutum na ƙarshe da zai ɓata ran Jidda insha Allahu. Kamar yadda Daddy ya faɗa, bayan sallar azahar shi da Baba suka tafi, aka bar Abba a gida. Hakim ne ya tuƙa motar, jikinsa ya yi sanyi, sai dai ga mamakinsa hankalin Umar a kwance yake. Tiryan tiryan Umar ya kai su har ƙofar wani gidan ƙasa. Kamar yadda ya faɗa, matar shi Lantana ta fito da tsohon ciki. Sannan ya kai su gidan iyayen shi na bogi, suka gaisa kuma suka san juna. Duk da tsantsar dakiyar Hakim, sai da ya juya ya kalli Umar. Wato Umar ya wuce tunanin mai tunani. Bai taho gidansu ba sai da ya shirya. Da la'asar suka dawo, lokacin an gama shirya ni cikin wasu riga da skirt na lace, yellow color da touch ɗin onion pink. Sosai kayan suka min kyau. Sai da na gama fesa turare masu sanyin ƙamshi sannan na shiga part ɗin Ammi. A falo na tarar da Yaya Hakim ya haɗe ƙafafuwan shi. Ran shi haɗe kamar hadarin gabas. Ban kula shi ba na shiga bedroom ɗin Ammi, ban ga kowa ba. Sai na fito na shiga kicin, nan ma bata nan. To ina ta je? Sai na tsaya a falo ina son tambayar shi, amma tsananin haushinsa da nake ji ba zai bar ni ba. Sannan shi ma ya tamkar bai ga tsayuwar halitta a wurin ba. A bedroom ɗin Asal na tarar da su, ita ma ta shirya cikin red lace ɗinta mai kyan gaske. Addu'a sosai Ammi ta mana, sannan ta rako mu har falo. Sai lokacin Hakim ya ɗago yana kallon Asal. Ina za ki? Ya tambaye ta. Ta ce gidan in-law ɗin su Sultana. Kafin ya yi magana, yayi Zuwaira ta kira Ammi. Sai ta saki murmushi ta ce, ga yayi saurayin ki nan na kira. Ta ɗaga, magana suka yi mara tsawo sannan ta katse kiran. Ammi ta ce, wai Shiram na kiran wayarki ba ta shiga. Sai a lokacin na tuna babu caji ta mutu. Na ce caji ne ya ƙare, wayar ta mutu. Riƙe haɓa Ammi ta ce, haba dai big girl kamar ki. Sai ta buɗe handbag ɗinta da ke kan kujera ta zaro 5K ta bani. Gashi idan kun fita ki saya a hanya. Sai na rungume ta iya ƙarfina. Na san ta ji daɗi ne da ban tambayi Dr. Shirin ba. Ashe ya daɗe da zuwa, yana tsakar gida wurin su Daddy. Da yake babban mayafi na saka, shi yasa babu wanda ya ce da ni komai muka tafi. A mota ne ya so mu shirya, sai kallo na yake yana sakin murmushi. Ni kuma na haɗe girar sama da ta ƙasa. Domin ko magana bana son ya mun, musamman Asal na cikin motar. Wata kanya ce ta kama ni tun kafin mu shiga gidan Yaya Zuwaira. Da tsantsan murna Yaya Zuwaira ta rungume tana cewa, welcome ƴata, sannin ki da zuwa. Ta riƙe ni tsam a jikinta cikin farin ciki tana murnar ganina. Haka yaranta suka zagaye ni suna faɗin, gaskiya Uncle Dakta ka iya zaɓe, amma dai Balarabiya ce ko? Wannan kyau haka? Kamar a sace ta a gudu. Murmushi ya rinƙa zuba yana zuba surutu, ni kuma na maƙe a can ƙarshen kujera na saukar da kaina ƙasa. Ban ci komai ba duk yadda Yaya Zuwaira ta yi. Daga ƙarshe sai ta min packing abinci muka taho da shi gida. Zaune yake a ɗakin mai gadi yana kallon wuri ɗaya. Tunani yake game da Abba, domin ƙwarai da gaske mutumin ƙwallon shege ne kuma yana da ƙwaƙwalwa, don haka kama shi zai matuƙar wahala, musamman yadda yake da ɗago abu kamar an faɗa mishi. Wayar shi ya kunna ya ga tarin message ɗin Hakim da yawa akan tambayoyi ne. Message ɗin ƙarshe shine yake faɗa mishi gobe da safe zai tafi su ci gaba da message kafin ya dawo. Ga mamakin sa yau bai ji motsin da ya saba ji ba. Hakan ya tabbatar masa zuwan mai gadi ne ya hana fitowar Abba. Misalin ƙarfe 6 Hakim ya gama shirinsa. Cike da sassarfa ya shiga part ɗin Ammi. Suka yi sallama. Part ɗin Gwaggo ya dawo zai ɗauki jakar shi. Ni kuma na fito cikin shirina na school daga part ɗin Ummu. Sanye da uniform ɗina dark blue color, skirt da white color ɗin riga. Kaina sanye da ƴar ƙaramar hula wacce ta baiwa dogon gashi na damar fitowa. Ya kwanta a bayana. Karo muka yi da shi, flask ɗin da ke hannuna ya faɗi ƙasa, ya tarwatse a lokaci ɗaya. Tsoronsa da kuma tsanar shi ya sa ni saurin ja da baya ina zare dara-daran idanuwa na waje. Cike da rashin zato, ruwan zafin ya ɗebe ni sama, zan faɗi kan glasses ɗin. Na rintsa idanuna domin ba ƙaramin ciwo zan ji ba idan hakan ta faru. Yaya Hakim ne ya jarumtaccen ya riƙe ni gam a jikinsa yana kallon yadda glass ɗin ya shiga ƙafata. Jini ya fara fitowa. Ɗauka ta kamar baby yayin da gaba ɗayan mu muka shiga cikin wani rikitaccen yanayi wanda ba zai misaltu ba. Electrification ne yake ratsa mu a lokaci ɗaya wanda abin ya haɗu biyu a wurina. Ga zafin da ƙafata take min. Akan doguwar kujera ya sauke ni, ya juya ya fita. Ya bar ni a wurin. Na bi shi da rakiyar idanu cike da tsantsar ɓacin rai tare da yin ƙwafa. Sai dai ga mamaki na, na ga yayi hanyar kicin. Tsintsiya da faka ya ɗauko ya share wurin sannan ya goge ruwan. Ya koma ɗakin shi ya ɗauko first aid box. Sannan ya durƙusa a gabana, fuskar shi a haɗe take tamkar hadarin gabas. Zuciyata sai dukan goma goma take Kamar za ta faso daga ƙirjina. Na fara girgiza kai alamar bana so. Murya can ƙasa na ce, "Zan yi da kaina." Bai kula ni ba, ya ɗora ƙafata akan ƙaramin filo ya zare glass ɗin da ƙarfi. Hakan ya sa na rintsa idanu tare da riƙo hannun shi. Gumi na zubo min ta ko'ina. Sai da na buɗe idona sannan na lura da abin da na yi. Shi kuma ya min shiru, bai ce komai ba, kuma bai ci gaba da yin komai ba. Sai na yi saurin sakin hannun shi, ina jin haushin kaina mai tsanani. Sai da ya gyara ciwon, ya manna min filasta, sannan ya miƙe ya tafi. Ya rataye jakar shi, ya fito daga part ɗin Goggo yana duban agogon hannun shi. Ni kuma na bi shi da rakiyar idanu tare da sauke ajiyar zuciya mai nauyi. Cike da takunsa mai burge mai kallon shi yake tafiya a sannu har ya ƙarasa bakin gate ya tsaya. Umar da ke share-sharen fulawa ya fara cewa, "Ni bai murucin kan dutse ne, ban fito ba sai da na shirya. Kwantar da hankalinka, aljanna ta mai rabo ce." Ya faɗa yana sakin ƙaramin murmushi. Gyaɗa kai Hakim ya kamar yadda ya fahimta abin da Umar ya faɗa. Wato ya kwantar da hankalinsa, bai zo gidan ba sai da ya shirya. Aliyu ne ya fito daga part ɗinsu cike da sassarfa. Ya fito da mota. Hakim ya shiga suka tafi airport. Jifa-jifa suke fira, kasancewa Aliyu na cikin wani yanayi. Sannan Hakim ba gwanin surutu ba ne. Mutum ne mai matuƙar shiru-shiru, musamman ga family members ɗin shi. Baya son abin da zai cutar da su. Hakan ya sa shi cewa, "Na lura akwai abin da ke damun ka, Aliyu. Idan ba damuwa ka sanar min." Juyowa ya kalli Hakim sannan ya ce, "Yaya Hakim, ka fi kowa sanin abin da ke damuna. Soyayyar Sultana ce ke wahalar da rayuwata. Na rasa yadda zan yi, na rasa inda zan sa kaina." Ɗan waro ido Hakim ya sannan ya ce, "Ai na ɗauka ka haƙura a karon farko. Na yi zaton son da kake mata ya canza sheƙarsa ne. Na yi matuƙar mamaki da na ji labarin sa ranarta da Dr. Shirem. Tunanin da ya fara zo min a rai shine ƙila ka daina son ta ne saboda abin da ya faru da ita. Hakan ya ɓata min rai ba kaɗan ba, domin ba hakan nake so ba. Sannan ba haka soyayyar gaskiya take ba. Ya kai ka bari aka sa ranar da Dr. Shirem bayan kana son ta so mai tsanani?" Ya faɗa yana zazzaro idanuwa waje. Aliyu ya ce, "Rabon shi ce kawai, domin a daren ranar na faɗa wa Ummu maganar, washe gari aka sa mata rana da shi." Shiru Hakim yayi yana karkaɗa ƙafa a hankali tare da kallon window. Abubuwa da yawa na zarya a cikin zuciyar shi, musamman abin da Aliyu yayi wanda ganin shi yayi ne intentionally. Ya ce, "Duk da haka laifinka ne, ka yi wasa da damarka a karo na biyu. Allah ya sa haka ne mafi alkhairi." A daidai lokacin suka ƙarasa domestic departure. Haka Hakim ya fita zuciyar shi cike da rashin jin daɗin lamarin. Yaya Kabir tsaye yake a falo yana kallon mama wacce ke bacci akan doguwar kujera hankalinta kwance. Sai fara tunani game da rayuwar shi. Shekaru 17 ɗin da suka gabata, shekaru ne da suka tarwatsa rayuwar shi, suka mayar da shi marayan ƙarfi da yaji. Tamkar wanda bai da mahaifiya a doron ƙasa, kamar wanda bai da ƙanne a duniya. Ya kore ta daga cikin rayuwarsa gaba ɗaya, shi yasa ya kasa samun ci gaba a rayuwarsa. Kullum gara jiya da yau ne a cikin gidansa. Me yasa Karima bata dawo da shi cikin hayyacinsa ba sanda yake aikata haka? Me yasa tana gani ya tozarta mahaifiyar shi? Shin yana cikin maye ne ko kuwa? Wannan ita ce tambayar da ya kasa baiwa kansa amsa. Banda ta farfasa, ba abin da zuciyarsa ke yi. Ya rintsa idanuwa a hankali, ranshi na ƙuna. Ba zai iya bayyana halin da yake ciki ba a wannan lokacin. Abu ɗaya ya sani shine ya tafka babban kuskure a cikin rayuwarsa. Kuskuren da har ya mutu ba zai manta kamar sa ba. Ya tuna sanda mama ta sadaukar da komai nata domin ganin ya samu rayuwa mai kyau, amma me ya mata a ƙarshe? Fitowar Karima daga ɗaki ne ya sa shi buɗe idanuwansa. A take ya ji wani baƙin ciki da takaici ya mamaye zuciyar shi. Ta durƙusa a ƙasa tana faɗin, "Abban Farhana, ka taimaka ka fita ka nemo kuɗin nan. Ka taimaka min, ita kaɗai nake da ita a faɗin duniyar nan." Ya miƙe yana jefa mata kallon banza sannan ya ce, "Kina ina sanda na gama wulaƙanta tawa mahaifiyar?" Ya ci gaba, "Kuma zuciyata tana raya min kina da hannu a ciki. Wallahi na tabbatar da hasashe na sai na ɓatar da ke." Yana gama faɗin haka ya fice daga falon, ita kuma ta fashe da kuka mai hujja. Farhana da ke ɗakinsu tana jin me ke faruwa, sai hawaye suka fara zubo mata. Tana tuna sanda maman su ke wulaƙanta kakarsu. Idan bata manta ba, sometimes ita ke bata abincin su saboda mamanta bata ba su. Ba za ta manta ba, ragowar abincin su ne taunannen ƙashi ake ba mama. Duk wannan abin suna zaune ake yi, mamarsu ce ta ja duk abin da ke faruwa da ita. Tana jin zafi a ranta, sannan tana tausayinta. Gaban layin su ya tafi, zuciyar shi na ƙuna, ya siyo ma mama kaji da fresh yogurt, sannan ya dawo gidan. Lokacin ta tashi a bacci har ma ta koma ɗakinta. Tana jin abin da ya faru tsakanin Kabir da Karima. Sai ta ɗauko 10,000 a cikin kuɗin da mami ke aiko mata da shi, ta miƙa wa Karima. "Gashi, ku siyo wasu daga cikin magungunan, Allah ya bata lafiya." Cewar mama tana ƙara tura kuɗin gabanta. Hawaye masu masifar zafi ke zubowa Karima. Ta sa hannunta na rawa ta karɓa. Kabir ya fusge kuɗin ya buga mata wasu uwayen harara. Cike da fushi ya ja mama ɗaki ta zauna a saman gado. Shi kuma ya zauna tare da riƙo ƙafafuwanta. Hawaye na ambaliya a saman fuskar shi. Sai da ya kuka mai isar shi sannan ya fara da cewa, "Haƙiƙa ni ne mai tsananin laifi a gare ki mama. Ki yi haƙuri don girman Allah ki yafe min.
Wallahi ba a cikin hayyacina nake ba. Yanzu ne na dawo Kabir ɗinki na asali. Please mama, ki yafe min. Ki mun dukkanin hukunci domin na kasance mara sa'a a duniya, wanda ba zai gama da duniya lafiya ba, wanda ya wulaƙanta mahaifiyar shi. Sai ya ƙara fashewa da kuka mai dalili, majina na fitowa, hawaye na fitowa, gaba ɗaya fuskar shi ta wani irin ja, idanuwansa sun ƙanƙance saboda azaba. Alhamdulillah, mama ke furtawa, hawaye na zuba mata cikin rashin ƙaƙƙautawa, sai ya ɗora hannuwanta a kan shi. Allah ya maka albarka Kabir, Allah ya albarkaci rayuwarka da zuri'arka baki ɗaya. Madalla da samun kaɗa a gare ni. Baka yi min komai ba Kabir, Allah ya yafe mana baki ɗaya. Ta faɗa tana fashewa da kuka mai dalili. Tsakanin ɗa da uwa sai Allah. Cikin lokaci kaɗan suka shirya, Kabir ya buɗe kajin yana bata a baki tana ci, tana korawa da yogurt. Yana bata yana zubar da hawaye har suka kammala. Ko kaɗan baya son matsawa daga kusa da ita. Gani yake kamar idan ya matsa, wani abun zai ƙara zuwa ya raba su, kamar yadda aka raba su a karon farko. Farhana cike da sanyi ta fito daga ɗakinta, tana sanye da multicolor simple gown. Tana jin duk abin da ya faru tsakanin mamanta da babanta. Sannan tana jin kukan Karima, wanda hakan ya zama sabo a gare ta tun farkon fara rashin lafiyar kakarta. Zama ce tana faɗin, ki yi haƙuri mommy, ki fawwala wa Allah lamarinki, insha Allahu zai miki magani. Sannan ki roƙi yafiyar shi akan laifukan da kika yi mishi da kuma mama. Shiru ta na wani lokaci tana kallon reaction ɗin Karima. Sai ta ci gaba da faɗi, ki yawaita istighfar, duk da na san Allah baya yafe laifi tsakanin mutum da mutum har sai wanda ka zalunta ya yafe maka. Hannu Karima ta sa ta goge hawayenta sannan ta ce, tabbas alhakin mama ne ya kama ni tun ban je ko ina ba. Haƙiƙa na cutar da mama, sannan na zalunce ta ba tare da haƙƙinta ba. Na raba mahaifinku da ita har ma da ƙannen shi. Saboda tsoron kada mama ta hana ni kwanciyar hankali a zaman aurena kamar yadda iyayen miji da dama ke yi. Na yi hakan ne domin kare aurena daga faɗawa cikin matsala. Bisa shawarar Hajiya, gashi na yi 2-0. Gaba ɗaya na ƙarar da abin da na mallaka wurin yawon gidan bokaye. Yanzu kuɗin da zan siya wa Hajiya magani ma gagara ta yake yi. Babanku ma sam ko magana baya son na mishi. Ta ƙarashe magana tana fashewa da kuka mai dalili. Sosai hankalin Farhana ya tashi, duk da ta san abin da mamanta ta shuka shi take girba. Na farko shine shirka, zuwa wurin mutumin da da shi da mahaukaci babu bambanci domin neman taimako, kuma babu taimakon da suka isa su yi ma mutum sai da yardar Ubangiji. Ta rintsa idanu a hankali ta ce, haƙiƙa momi kin tafka babban kuskure. Na farko shine haɗa Allah da wani. Bari na tuna miki momi, haƙiƙa Allah yana da kishi, kuma kishin Allah shine ka haɗa sa da waninsa. Shekara da shekaru kina cikin fushin Allah, shekara da shekaru Allah baya karɓar sallolinki na kwana 40 a duk sanda kika taka zuwa gurin boka. Na biyu shine da niyyar cutar da wacce bata yi miki laifin komai ba. Ba laifin tsaye bare na zaune. Kika cutar da ita, kika zalunce ta ba tare da haƙƙinta ba. A kullum mama na addu'ar Allah ya kawo mata agaji, kuma addu'ar wanda aka zalunta ba ta da hijabi ga Ubangiji. Ta nisa sannan ta ci gaba da faɗin, kin cuci mama, kin wulaƙanta ta, kin tozarta ta, sannan kin yi mata cin mutunci. Duk wannan abubuwan da na lissafa alhaki yana kan ki momi. A duk wahalar da mama ta sha a rayuwa, kina da kamasho a cikinta. Ina mai kunyar zama ya a gare ki momi. Tana gama faɗin haka, ta miƙe da sauri ta fita daga falon. Kuka na kubce mata. Ko lura da babanta da ke tsaye a ƙofar falon ba ta yi ba. Da wani masifaffen fushi ya shigo yana watsa ma Karima kallon Allah wadai. Sai ta yi saurin miƙewa tana zazzaro idanuwa waje kamar wacce ta yi wa sarki ƙarya. Ya tako da sauri inda take, ta yi saurin ja da baya. A haka har ta kai bango. Abban Farhana, don girman Allah ka tsaya, na yi maka bayani. Kyakkyawan marin da ya wanke fuskarta da shi ne suka sanya ta yin shiru. Ba tare da ta shirya ba, ta sauke ajiyar zuciya tana jin zafi har cikin ranta. Ya damƙi wuyanta yana faɗin, uban mene miki a rayuwa? Cikin tsawar da bata taɓa jin yana yin ta ba. Tana sauke numfashi sama sama take faɗin, ban sani ba Abban Farhana, dan Allah ka yi haƙuri. Ƙarshen magana ta yi daidai da saukar mari a saman fuskarta, wanda sai da ta fara ganin star na yawo a saman kanta. Ya soma jijjiga ta yana faɗin, mene miki for God's sake? Mene miki a rayuwa da zaki yanke min irin wannan ɗanyen hukunci? Mene miki da zaki raba ni da mahaifiyata har ma da ƙannena? Mene miki da zaki sa na wulaƙanta mahaifiyata wacce ban da kamar ta, wadda ta sadaukar min da komai nata, wadda ta tsaya a cikin rayuwata har sai da ta tabbatar na zama cikakken mutum mai future domin na gyara rayuwata da rayuwarta har ma da ta ƙannena. Karima, na tsane ki, na tsani kallon fuskarki, na tsani duk wani abu da zai ƙara haɗa ni da ke. Don haka ki je, na sake ki saki ɗaya. Jikinta na rawa take faɗin, ka rufa mini asiri Abban Farhana, wallahi auren nan na ɗaya daga cikin abin da nake da shi, ka tausaya ma yaranmu. Ya ƙara faɗin, na sake ki saki ɗaya Karima. Sai da ɗora hannu aka tana kuka mai dalili. Kada ka ƙarasa don girman Allah. Sannan ta tsugunna a gaban shi ta riƙe ƙafafuwan shi. Ya ƙara faɗin, na sake ki saki ɗaya, sannan ba na son ƙara ganin fuskar ki a ido na.
Abin da kika min, Allah ya miki wanda ya fi shi. Yadda kika raba ni da mama, sai Allah ya haɗa ki da tashin hankali da baki taɓa tsammani ba. Yana gama faɗin haka ya janye ƙafarsa daga riƙonta ya ficewarsa. Zaman dirshan Karima ta tana kuka mai cin rai, mai cike da nadamar abin da ta aikata. Ina ma a ce baya za ta dawo, da ta gyara abubuwan da suka faru. Ta tabbatar hisabi Allah ya fara mata tun a duniya. Kaico Karima, kaico na. Sultana, sosai abin da ya Hakim ya yi ya bani matuƙar mamaki, saboda ban yi zaton haka daga gare shi ba, musamman yadda ya tsane ni, tsana mai girma. Sai na saki ƙaramin tsaki na tattara maganar na zuba a dustbin. Ganin tunanin shi na ƙoƙarin saukar min da ciwon kai, ga zafin da zuciyata ta fara. Ƙarfe 2:30 aka tashi daga school. Na fito a gajiye ina kallon Aliyu cike da mamakin ganin shi ne ya zo ɗauka ta. Bayan na shiga na zauna, domin haka kawai nake jin bana ƙaunar doguwar magana ta haɗa mu. Na tattara gaba ɗaya hankalina a wurin Dr. Shirin. Duk da wani ɓangare na zuciyata na cikin fargaba. Umma ce ta ce na dage da addu'a domin ita kaɗai ce maganin koma me. Ban yi ƙasa a gwiwa ba nake yi, kuma alhamdulillah ina ganin canji cikin rayuwata. Tafiyar minti 30 ce ta kai mu gida. Sai dai babu wanda ya ce min uffan a cikin mu. A raina nake tunanin wato gaba Ali yake yi da ni. Sai na yi ƙofa tare da share shi, na buga murfin ƙofar da ƙarfi na tafiyata. Abin da ya ɓata mishi rai kenan, ya sauke fushin shi akan Baidu mai gadi, ni kuma na yi ƙaramin murmushi ganin abu kaɗan ya gigita shi. A kicin na tarar da Ummu tana girki, na tsaya a bakin ƙofar muka gaisa, a nan ne take ce min, "Sultiya, albishirinki." Na ce goro tare da daidaita tsayuwata. Ta ce yau aka saka sabon date ɗin bikinki. Kuna gama WAEC za a insha Allah. Kin ga abin da nake faɗa miki ko? Gara da na fara shiri da wuri. Gashi yanzu an matso da biki. Sakin baki na ina kallon Ummu, daga bisani kuma na fara ƙirga lokacin da hannuna, kenan nan da wata 5. Na ce me yasa suka rage? Ai da an bar shi wata 10. Umma ta ce haka Allah ya ƙaddara. Wata 5 ɗin shine lokacin da Allah ya ƙaddara za ki yi aure. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Amin na ce ciki ciki, sai da gaba ɗaya jikina ya yi sanyi ƙalau. Na kwanta a kan gado ina tunani mai zurfi. Wai ni Sultana ce zan yi aure. Sai yanzu lamarin bikin ke ƙara ɗaure min kai. A hankali ta buɗe idanuwanta da suka yi mata nauyi. Hawaye ba su daina fita daga idanuwa ba. Ga wani azabar ciwon kai da ya saukar mata. Akan fuskar mama ta fara sauke ganinta. Sai ta yi saurin janye fuskar ta gefe tare da fashewa da wani irin kuka. Ga wata azababbiyar kunyar mama da ta saukar mata a lokaci ɗaya. Farhana da ke gefen mama ta ce, ta farka alhamdulillah. Ta faɗa tana runguma mama iya ƙarfinta. Sosai abin da ya faru ya sosa ran mama matuƙa, domin ta ji zafin sakin da Kabir ya ma Karima har uku. Babu wata hanya ta sulhu, dole ta bar cikin rayuwar shi. Sai da ta riƙo hannunta sannan ta ce ki yi haƙuri Karima, ki karɓi ƙaddara a duk yanayin da ta zo miki. Sannan ki yi murna hakan ta faru tun kina da sauran lokaci a duniya wanda za ki roƙi yafiyar Ubangiji. Abin da kika manta a lokacin baya shine ba ka yin alkhairi ya lalace, kuma ba ka yin sharri ka gama lafiya. Taki ta yi kyau, don haka shawarar da zan baki ita ce ki koma ga Allah. Ta sake ajiyar zuciya sannan ta ce Allah ya ji ƙarai ya sa ta huta. A firgice Karima ta miƙe zaune tana ƙara fashewa da kuka mai ban tausayi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Hajiya. Sosai Farhana ke kuka ita ma tana lissafa yadda rayuwa za ta kasance. Jiki ba ƙwari mama ta koma ɗakin ta cike da zulumin abin da ya faru. To masu sauraro, nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Guguwar Zamani, wallafar Zainab Yusuf. Mu kasance a cikin shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade